Ga wani ƙarin bayani ga waɗanda suka nemi wannan tallafi na NIRSAL wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma kada ku manta ku yi mana like akan wannan bidiyo. Ga wani ƙarin bayani mai muhimmanci ga dukkanin wani wanda ya san ya nemi wannan tallafi na NIRSAL, wato bashin da babu kuɗin ruwa, da wanda ya yi nasarar samu saƙon approve, da wanda ma bai samu ba, da wanda ma bai cike ba, yana da kyau ya tsaya ya saurari wannan bayani. Abu na farko, ka san waye vendor ɗinka. Mene ne amfanin vendor? Shin NIRSAL kaya za su ba da ba kuɗi ba? Mutane da dama sun cike wannan tallafi na NIRSAL, wato bashin da babu kuɗin ruwa a cikinsa. Yayin da a satin da ya gabata aka fara samun saƙon approve daga kamfanin. Sannan kuma aka sake tabbatar da cewa wannan tallafi da aka nema da gaske ne, kaya za su ba da ba kuɗi ba, kuma za su haɗa ka ne da vendor wanda yake da kamfani na irin kasuwancin da ka nemi kuɗi a kansa, sannan ya baka kayan. Shi vendor shi zai baka kayan da ka nema. Shi vendor dai ɗan kasuwa ne ko kuma mai kamfani, sannan banki za su yi direct transaction da shi ba tare da kai ba. Kamfanin da za su ba da da bashin za su tura masa adadin kuɗin da zai baka, sai ya baka kayan a kansu, shi wato vendor. Abu na gaba shine, waye ne vendor ɗinka? A lokacin da aka turo maka saƙon amincewa, wato approve text kenan, idan ka shiga link ɗin da za su turo maka saƙo, wanda suka turo maka saƙon, ka je ka yi accept na offer letter, akwai bayanai masu muhimmanci da ake so ka karanta su tsaf kuma ka fahimce su sosai. Domin waɗannan bayanai su ne za su taimaka maka wurin fahimtar shi kansa bashin da kuma tsare-tsaren da yake cikinsa. Sannan a ciki akwai accepting undertaking, wanda shi ne za ka ga adadin kuɗin da suka tura wa vendor naka wanda zai baka kaya, sannan shi vendor, sannan kuma su tura maka vendor details ɗinsa, wato sunansa da kuma kamfanin da address da kuma phone number sa. Da farko, idan kana kusa da shi vendor naka, to baya buƙatar ka yawaita kiransa, ka je wurinsa ne da waɗannan abubuwa kamar haka. Ka yi printing na undertaking, sannan da two passport, wato hotuna guda biyu, sai kuma national ID card and others materials. Bayan ka gama dukkan ya gama dukkanin ma tambayoyi game da hakan, to zai ɗauki abin ka ya baka. To kamar dai yadda kuka sani, wannan abu ba wai kuɗi za a ba da ba kamar yadda wasu ke tunani, domin su kansu shafin NIRSAL, idan kun shiga shafin za ku ga sanarwar tasu inda suka fitar da sanarwar a jiya, yayin da suka nuna cewa ba kuɗi za su ba da ba, kaya za su ba da na adadin abin da aka nema. Shi ya sa ma a baya na kawo bidiyon da zai ba ku dama ku je ku caccanja abubuwan da kuka sanya domin a yi nasarar samun abin da za su ba da. Sannan kuma akwai waɗanda na san sun yi accept na undertaking letter ɗinsu, na approve letter kenan, sun yi accepting, wato sun je sun karɓa, amma kuma ba su lura da inda aka sa musu address ɗin vendor ɗin nasu ba da kuma number wayan nasu. To waɗanda suka samu wannan matsalar su kwantar da hankalinsu. Idan baka samu wannan ba, to sai dai kawai ka jira abin da za su fitar a gaba, wato sanarwar da za su fitar. Maybe shi vendor da kansa zai kira ka, ko kuma daga baya sake turo maka saƙo kamar yadda ake sa ran hakan. Saboda haka dukkanin wani wanda bai ɗau lambar ba sai ya ƙoƙari ya yi, bai ɗauki lambar ba ya yi, to sai ya zauna jiran ya zaman jira. Sannan kuma ga waɗanda ba a turo musu saƙo ba, ko da nan gaba za a turo saƙon, to su lura da kyau bayanan da za a yi kafin ka yi accept na offer letter. Yana da kyau ka tsaya ka fahimce shi. Idan ma baka fahimta sosai ba, ka nemi wanda ya fi ka sanin karatun da Turanci, karanta Turanci, in so sai ya ma bayani yanda abin yake. A jiki akwai number sa, akwai address ɗinsa, shi vendor ɗin naka. Kuma na san wasu tambayar da za ta zo musu nan shine, ta yaya za a ce vendor ɗaya kuma shi zai baka abubuwa da dama wanda aka nema? Maybe wani ya cike kayayyakin gona, wani ya cike kayayyakin haka irin electrical, wani ya cike kayayyakin kasuwanci, wani ya cike, kuma sai ka ga an ce vendor ɗaya ne za a baka. To wannan ba abin damuwa ba ne. Kamar dai yadda suka faɗa, har yanzu ba mu san takamaimai abin da yake kan tsarin game da hakan ba. Na haka dai kawai dai yanda suka faɗa nan hakan za a yi, ko ma dai mene a nan gaba za mu ji. Sannan sai abu na ƙarshe shine wanda yana da kyau a kula. Bayan ka cike saƙon nan ko kuma ka karɓa accept letter ka yi, kuma ka karɓi namba ka adana ta, ko ka kira shi bai ɗaga ba da dai sauransu. To ga waɗanda suka yi wannan da kuma waɗanda su ma nan gaba za su yi, to yana da kyau su tsaya su kula da kyau, domin kuwa wannan sabgar da kuka gani, to 'yan damfara za su iya shigowa cikinta. Maybe a iya kiran ka A ce a nuna ma eh vendor ɗinka ne, su maka tambayoyi game da hakan. To idan vendor ɗinka ne, dama suna da bayananka sakamakon an tura musu. Kada su ruɗe ka, yana da kyau idan an kira kan ka fara tabbatarwa da eh shi ne. Shi yasa ma suka ba da lambar idan ka je yin accept na offer letter, suka ba da lambar shi vendor ɗin naka, wanda da wannan lambar za ka ga ya kira ka ko kuma kai ka kira shi. To wannan dai shine takaitaccen bayani akan wannan ƙarin hasken game da shi wannan tallafi na NIRSAL wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa. Sannan kuma kayayyakin da za a ba da na adadin kuɗin da ka nema ne. Da haka idan an ba da kayan, maybe ta yiwu idan ka je wasu kayayyakin idan babu su a wajen vendor ɗin, to ta yiwu a baka kuɗi a madadin su wanda sai ka siyi wannan kayan da ka nema. To Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya ba mu sa'a. Na gode.